Hi guys, so in this video zan yi guiding naku step by step yadda za ku fara yin fundamental analysis. So amma kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like wannan. Normal, kamar yadda kuke gani, like yawancin mutane suna tambaya na maybe ina wani prop firm da wani prop firm nake amfani. So wannan prop firm da zan nuna muku for now tana ɗaya daga cikin the best prop firm da nake using da ita, and then kuma payout ɗinsu bai da wani problem. Idan kuka duba gashi za ku gani FXCI shine sunan wannan prop firm ɗin. So idan kuka duba ƙasan wannan bidiyon description, zan ajiye muku link na wannan prop firm ɗin. Sannan at the same time akwai promo code da zan ajiye muku, wanda idan kuka yi amfani da wannan promo code ɗin, like za ku samu discount idan kuka je za ku sai account a ciki. So idan muka duba da kanan, za mu ga inda cikin wannan prop firm ɗin yake. Za mu ga za ka dinga pay out almost 99 kamar yadda muke gani. Sannan za su iya baka account maybe from 5K up to 300K. Sannan gashi nan no commission, gashi nan kuma no time limit kamar yadda muke gani. Za mu ga da kanan wannan shine mai features nasu. Za mu ga gashi nan easy challenge, gashi nan drawdown based on balance, za ka iya trading news. Sannan maybe ko da ka yi losing account naka, yanzu za ka yi top up, za su baka discount. And then kuma gashi nan za mu ga akwai copy trading. Sannan still da muka duba da kanan, za mu ga wannan shine payout nasu almost 50 million kamar yadda muke gani, payout ɗin da mutane suka yi. Ga active users nasu na almost 100 and something kamar yadda muke gani. Sannan kuma idan ka withdraw, like within 4 hours kuɗin ka zai shiga zuwa maybe inda ka tura normal. So muka duba da kanan point ɗin nan, like za mu ga wannan shine type of account ɗin. Akwai swing account, intraday account, instant account. So wannan swing account shine most popular one. Suna da account from 5K, 10K, 25, 50, 100 and 200. So kowane account za ga price nashi nan, ga price nashi nan, ga price nashi. Za mu ga like profit target nasu shine phase 1 10, phase 1 8% and then phase 2 kuma 5%. Kuna gani, wannan kuma shine maximum daily loss nashi kuma 5%, and then kuma maximum overall loss nashi kuma 10%. Gashi nan kuma drawdown based on balance, gashi nan minimum trading days phase 1 3 days, phase 2 kuma 2 days kamar yadda muke gani. And then kuma profit nashi shine kamar yadda gaya muku 99. Sannan kuma za ka iya trading news normal a ciki kamar yadda muke gani. Sannan kuma like gashi nan first reward naka za ka iya payout ne within 14 days. So wannan swing account kenan. Akwai wannan intraday account, shi ma ga details nashi nan za mu gani. Like za mu ga shi wannan like phase 1 ne kawai za ka haɗa 10%. Gashi nan maximum daily loss nashi 3%, maximum overall ɗin kuma shi kuma 5, and then drawdown based on balance, gashi nan minimum trading days 3 days, 3 trading days. And then kuma gashi nan profit ɗin shi ma 99.9. Za ka iya trading news. Gashi nan ga first reward nasu nan. And then wannan instant account kamar yadda muke gani, shi kuma account ne wanda normal kawai za ka ansa, babu wani phase 1, babu wani phase 2. Za mu ga shi ma ga account da suke ba da from 5K, 10K, 25, 50K, 100K, 200K and 300K. Gashi nan za mu ga no profit target, gashi nan maximum daily loss din babu, and then kuma overall loss din shine 10% kamar yadda muke yin drawdown based on balance normal. Gashi nan minimum trading days babu. Sai gashi nan profit din shi wannan 50% ne. Sai gashi nan trading news zaka iya. Gashi nan first payout naka within 24 hours ne. Da ka sai wannan account din kana making profit within 24 hours normal zaka cire. So za mu ga price ga price ga price nan. So amma wannan swing account shine most popular one wanda mutane suka fi. Ni ma ko zan ba ku shawara yanzu za ku ansa, so ku yi amfani da wannan. So wannan shine kamar yadda muke gani. Idan kuka duba ƙasan wannan bidiyon description, za ku samu link na wannan prop firm ɗin kamar yadda na gaya muku. So wannan link ɗin shine da za ku je za ku yi amfani da shi ku je ku sign up. Sannan akwai wannan promo code ɗin, like idan kuka yi da wannan promo code ɗin za a ba ku discount idan kuka je za ku sayi wannan account ɗin. Sannan kuma maybe akwai like trading community nasu wanda za ka iya join. Like akwai different different group nasu da suke da shi a Telegram. Akwai group na English, ga QR code ne, idan kuka yi scanning automatically zai kai group ɗin. Akwai group na Hausa, idan kuka yi scanning shi ma zai kai group ɗin. And then akwai group na Yoruba, shi ma gashi nan. Sannan kuma akwai group na Igbo kamar yadda kuke gani. Wannan shine group nasu wanda za ka iya maybe kai join a Telegram ne, maybe za su dinga baka sharing maybe trading ideas haka da sauransu. So don ka duba a wannan bidiyon description, za ku samu link na wannan prop firm ɗin. So before na shiga cikin wannan bidiyon, like akwai ɗan advice haka zan baku. So anytime idan ne bidiyo a wannan channel ɗin, mutane suna tambaya na like na muku bidiyo yadda mutum zai dinga trading news, yadda mutum zai dinga trading fundamental. So abin da ya kamata ku sani shine like trading news ko kuma fundamental normal baya like yana kaman part of gambling ne a trading. Kun gane ba? Yana kaman part of gambling ne a trading. So anytime kawai idan kana so ka zama profitable trader, kakka ce wai kai zaka dinga trading news. Domin like idan ka shiga cikin trading news, zaka shiga, zaka yi normal, zaka yi fundamental naka, amma like maybe ba lallai ka iya predicting ga abin da zai faru ba. Kun gane? Sometimes zaka yi making profit and then kuma sometimes zaka yi loss. Normal, kamar yadda kuka sani, main abubuwan da ya kamata mutum ya iya a trading, number one shine technical and then number two like shine fundamental. So wa'annan abubuwan ya kamata ka dinga haɗa su ne a tare, zaka dinga amfani da su. Normal kun sani, first idan mutum zai yi trading, like mutum zai fara zuwa ya je ya fara fundamental ne. Ka je ka duba news, ka ga wasu kalan news ne muke da su a ranar, ka gane ba, wani time ne za a yi news din. And then second kuma sai kuma ka zo ka yi technical, like ka zo ka analyzing market, ka gane?
So wa'annan abubuwan a tare ne ya kamata ka dinga haɗa su, ka dinga amfani da su, ma'ana technical analysis da kuma fundamental analysis. Normal idan kana haɗa su a tare, like maybe za ka ƙara fahimtar trading sosai sosai, za ka fahimta trading yadda ya kamata. So in Allah ya yarda, kamar yadda na muku bayani, for now zan muku breakdown yadda ake fundamental analysis. Kuma kowace kalan financial market kake trading, like kowace market kake trading, ya kamata ka dinga duba like maybe fundamental, ka dinga duba news, musamman news da yake zuwa akan USD, ma'ana US dollar kenan. Saboda kusan America ta like kusan ita ce number one country a duniya. So duk wani abu da ya shafi dollar zai iya affecting market din in general, from stock market, crypto market, kun gane, like forex din, indices din, kun gane? So duka wa'annan market din like zai like maybe za su iya crashing normal a one time haka normal. Maybe idan kuma an samu good news, maybe market din za ta iya tashi. So normal dai, as a trader, kowace market da ke trading ya kamata a ce ka san fundamental, kuma ka san me da me kawai zaka dinga kallo a fundamental. Wai anytime wai komai money zaka yi, no, akwai iya abubuwan da ya kamata kawai zaka mai da hankali akan su. So yanzu zan muku bayanin su in Allah ya yarda, kamar yadda na nuna muku daga nan kuke gani. So yanzu za ku ga mun shigo cikin wannan website da muke cewa investing.com. So zaka iya shiga cikin investing.com, like ka dinga maybe fundamental naka, kuma zaka iya downloading application nasu. Shi yasa na baku shi. Za ku gani, ya ku je ku shiga Play Store ko App Store, za ku yi searching investing.com, zai baku wannan application ɗin. Sannan kuma bayan investing.com za ku iya amfani da Forex Factory, za ku iya amfani da Forex Factory. So normal shi kuma website ne kawai by the application. So maybe investing.com and Forex Factory za ka iya amfani da su wurin yin fundamental analysis. So for now, kamar yadda muke gani, like za mu yi bayani ne akan wannan investing.com. Zan yi using da investing.com ne, amma duk ɗaya ne, kun gani, ba wani difference. Abin da za ka gani a nan shine abin da za ka gani a can. So za ka yi deciding, kai selecting wanda kake so, kun gane? So yanzu in Allah ya yarda zan nuna muku yadda za ku dinga amfani da wannan maybe platform ɗin, kuma da kalan news ɗin da ya kamata ku dinga dubawa anytime. So na farko dai da muka duba a nan, like kalan news da muke samu a wannan market ɗin, like muna samun news kawai kala biyu ne. Akwai news ɗin da yake zuwa kamar yadda kuke ne akan good economy, kun gane ba? And then kuma akwai news ɗin da yake zuwa like maybe akan bad economy. So duk wani news da ya zo akan like good economy, abin da muke expecting, muna expecting like market ɗin maybe za ta tashi ne. And then kuma duk wani news like da ya zo akan bad economy, shi kuma muna expecting market ɗin za ta faɗi ne, kun gane ba? So abin da ya kamata ku understand a nan shine, like first ya kamata ka san me da me kake trading, kun gane? Domin abubuwan da kake trading kawai shine zaka dinga duba news su. So for example, yanzu idan muka duba like wannan market ɗin complete, kusan abin da ya shafi dollar, kamar yadda muke gani US dollar, abin da ya shafi dollar, so zai iya affecting kowace kalan market. Kowace kalan market kake trading, idan dai ta shafi dollar, so like zai iya affect wannan market ɗin. For example, da muka duba like maybe crypto market, muka duba muga Bitcoin USD, already akwai dollar a jikin shi, right? Sannan kuma akwai maybe akwai like idan muka duba kalan stock market, normal stock market, yawanci manya-manyan stock na US ne. So dole duk abin da ya shafi dala dole zai shafe su, kun gane ba? Sannan akwai indices market like kalan S&P da kuma Nasdaq, su ma duka na US ne. Da abin da ya shafi dala su ma dole zai shafe su. Sannan kuma akwai like ita kanta ma forex market normal. So forex market zamu ga yawanci manya-manyan wannan major currency nan guda bakwai nan, already kusan muna da major currency guda bakwai. Akwai kalan euro USD, GBP USD, wannan main major currency nan guda bakwai nan za ku ga duka akwai like dollar a jikin su. So kun ga duk abin da ya shafi dollar su ma maybe zai shafe su. So shine abin da ya kamata ku sani da farko. So idan muka duba daga nan, misali a ce sai muka samu good economy, muka samu good economy like akan dollar kenan, akan USD kenan, ma'ana dollar ta zama strong. So idan dollar ta zama strong, idan dollar ta zama strong, wayancan like assets ɗin da aka haɗa su da dollar su kuma za su yi weak. Idan dala ta zama strong, wayancan asset ɗin da aka haɗa su da dollar su kuma za su yi weak. Bari mu ba ku misali. Misali idan muka ɗauka maybe muna da, let's say muna da maybe euro USD, kun ga euro ne aka haɗa shi da USD. And then muna GBP USD, GBP ne aka haɗa shi da USD. So the more dala ta zama strong, dollar ta zama strong, ma'ana dollar ta tashi, su kuma wancan currency su kuma za su faɗi. Haka abin yake. Sai muka duba kuma idan maybe muka samu bad economy, let's say akan dollar, ma'ana dollar za ta weak. So the more dollar ta yi weak, the more dollar ta yi weak, so su kuma wancan like asset ɗin su kuma za su zama strong, su kuma za su zama strong. Kun gane ba? So wannan shine anytime abin da yake faruwa. Dama normal kana trading ne like a asset guda biyu, kana trading ne asset guda biyu, Like for example, let's say idan kana trading maybe crypto market, za mu ga asset guda biyu na ake haɗa su. Forex market ma, like za mu ga asset guda biyu na ake haɗa su. So za mu ga indices market ne, maybe za mu ga like maybe assets ɗaya ne kawai, maybe US 500 and US 100. So sannan kuma maybe idan muka duba after indices market, like kalan futures market ma, shi ma za mu ga like asset maybe guda ɗaya ne kawai. So normal, har da wa'inda ma suke asset ɗayan, idan dai sun shafi America, sun shafi US. For example, idan muka duba futures market ta shafi US, ES and NQ. Idan muka duba maybe indices market, like ta shafi US, US 500 and US 100. So duk wani abu da ya shafi America kawai, duk abin da ya shafi America, so idan dollar ta zama strong, shi wancan abin zai yi, shi kuma zai yi weak. Kun gane? Idan kuma dollar ta weak, shi kuma wancan zai yi strong. So wannan shine news guda biyu da muke da su a market. Muna da good economy and then muna da bad economy. So anytime kowane kalan news zai iya zuwa. Kun gane ba? Kowane kalan news zai iya zuwa. So kaga haka zai taimaka maka anytime yanzu zaka yi trading, like zaka je ka duba ka ga yau muna da news ne ko babu, and then wani kalan news ne, ka gane ba? Sannan ƙarfe nawa za a yi news din, sannan kuma me kake expecting a jikin news din. So wannan su ne abubuwa guda biyu da ya kamata ku sani, news din da suke zuwa maybe akan good economy ko kuma bad economy. So wannan is depend da asset din da kake trading, is depend da asset din da kake trading. So za mu ji wannan in Allah ya zan ƙara muku bayani maybe a gaba. So wannan shine abu na farko da ya kamata ku sani. Sannan the next one kuma shine wannan su ne folder folder da muke da su like na news. Idan ka shiga maybe cikin wancan investing.com ɗin, zaka samu wannan folders ɗin nan. So na farko, kamar yadda muke gani, muna da wannan folder na farko wanda shine muke ce mai high impact. Ma'ana duk wani news da ya zo a wannan high impact folder ɗin nan, duk wani news da ya zo a wannan red folder ɗin nan, muna expecting wannan news ɗin mai ƙarfi ne. Idan market ɗin like za ta tafi, like za ta yi strong ne, so za ta yi strong ne sosai. Idan kuma za ta weak ne, so shi ma still za ta weak sosai. Ma'ana idan za ta tafi uptrend ne ko downtrend, za ta tafi sosai. Wannan shine high impact. And then kuma muka duba daga nan, like muna da medium impact, kun gane ba? Yes. Sannan kuma muna da me? Muna da low impact, and then kuma muna da non economy. So wannan su ne folders da muke da su na news. So a cikin wannan folders ɗin nan, kai folder kawai da zaka mayar da hankali a kai, folder da zaka mayar da hankali a kai kowace market kake trading, shine wannan folder na farko, ma'ana wannan high impact nan. High impact folder nan shine kawai folder da kai zaka mayar da hankali a kai idan dai kai trader ne normal. So wannan shine kamar yadda muke gani, shine muke ce mai high impact folder. Yes. So nan in muka duba daga nan, wa'annan su ne top trading news, top trading news wanda iya wa'annan news ɗin kawai ka mayar da hankali akan su. No need kuma ka dinga duba ma wasu news ɗin kawai. Idan ka tashi yau zaka trading, first na gaya muku zaka je ka duba like fundamental naka. Idan ka je ka fundamental naka, idan ka ga ɗaya daga cikin wa'annan news ɗin guda biyar, so ka san ranar market, like ranar akwai high impact news kenan. Kun gane? Idan kuma ba gan shi ba, normal zaka yi trading naka, baka da wani matsala normal. So wannan news ɗin, kamar yadda muke gani, muna da wannan NFP, wanda wannan NFP ɗin kama ga muna yin, ana yin shi ne first Friday of the month. Kamar idan muka duba, like gobe za mu shiga January ko? So Friday na farko na January nan da za mu shiga, so muna expecting wannan news ɗin. Za mu ga shiga shi ne NFP. So news ɗin yana da ƙarfi sosai sosai. Kun gane? Yana da ƙarfi news ɗin. So normal traders ku riga da kun. Ne kuma muna da wannan FOMC, shi ma za mu ga gashi na high impact and high volatility. So shi ma news ne wanda yana da ƙarfi sosai sosai kamar yadda muke gani. So sannan kuma muna da wannan news da muke ce mai CPI. Yawancin kusan CPI shi kuma like week na farko na kowane sabon wata. Maybe za mu shiga January. Idan muka shiga January, like week na biyu kenan, sorry, week na biyu zan ce muku, na ce na farko. Za mu ga shi nan week na biyu na wannan watan da za mu shiga January. So a wannan week ne ake yin wannan news ɗin. So kowane sabon wata kawai, kowane sabon wata, week na biyu na wannan watan. Yes. Sannan kuma muna da PPI ɗin nan, shi kuma ana yin shi ne like week na uku shi ma na kowane wata. Gane ba? Yes. Sannan kuma muna da PMI ɗin nan, za mu ga shi ma high impact and high volatility. So wa'innan news ɗin da kuke ganin, iya wa'innan news ɗin kawai, wannan news ne ya kamata ka mai da hankali a kansu. Ko kana trading a crypto market ne, ko kana trading a stock market ne, ko a forex ne, ko a indices ne, iya wa'innan news nan su ne news da za ka mai da hankali a kansu idan kana trading. Like ina fatan kun gane wannan. So idan kana neman the best broker wanda za ka dinga amfani da ita maybe wajen trading, let's say US 500 and US 100, sannan at the same time a cikin wannan broker like za ka iya trading maybe kalan like currency, let's say Euro USD and GBP USD, kuma za ka iya trading maybe kalan metals a cikin wannan broker, like kalan gold and silver. So don ka duba asan wannan bidiyon description, Za ku samu link na wannan broker. So link ɗin da za ku yi amfani da shi. So da muka yi amfani da link ɗin da zan iya muku a ƙasan wannan bidiyon description, za ku samu deposit bonus. So da muka duba daga nan, like after ka je ka yi downloading wannan, like wannan broker, ka je ka yi registration, za ka je ka yi login account naka normal. So after ka yi login account ɗinka normal, zai buɗe maka haka ne. Za ka zo daga nan ga wajen account information naka, za ka je ka yi KYC normal, za ga trading account ɗinka kamar yadda muke gani, ga kuma wajen order details nan, ga wajen depositing da withdraw nasu, like bai da wani problem. Like normal za ka yi deposit and then za ka withdraw a cikin wannan broker, like baya wani taking time haka sosai sosai. So idan kai click wannan trading account, za ga maybe kuɗinka da kasa, za ka iya fara trading a cikin wannan broker da kuɗi kaɗan, like maybe $10 ma za ka iya fara depositing, kuma like za ka iya fara trading da shi kamar yadda muke gani. Sannan kuɗinka ko nawa ne, like za ka iya withdraw ɗin kuɗinka kamar yadda muke gani. Za mu ga wajen maybe wajen order details nan, za ka gani, za ka je ka duba deposit and withdraw naka. Gana idan za ka yi depositing ko za ka withdraw normal, baya wani taking time. Yanzu kamar yadda muke gani, akwai almost $10 a ciki. Yanzu idan maybe zan yi withdraw, like baya wani taking time kamar yadda muke gani normal. So za mu ga gashi nan duka kamar yadda muke gani wajen process ɗin. Sannan za ka iya maybe za ka iya cire kuɗinka ta cikin Opay direct. Ta cikin Opay za mu ga rate ɗin da suke siyan dollar da sauransu. So idan ka duba a wannan bidiyon description, za ku samu link na wannan broker. Sannan idan muka duba daga nan, like mun riga mun dawo cikin investing.com. Na gaya muku za ka iya amfani da investing.com, sannan kuma at the same time za ka iya amfani da Forex Factory. So shi da wannan investing.com yana da application ne, Forex Factory shi kuma bai da application kamar yadda kuke gani kenan. So after ka tabbatar ka shigo cikin investing.com, like za ka je za ka yi registration, ka je ka sa email naka and then ka yi login account naka. Kun gane ba? Yes. So after ka shigo, za ka click nan inda aka ce calendar. So za ku ga daga nan already gashi ya riga ya buɗe. So after ya riga ya buɗe, like za mu ga gashi na rubuta economic calendar. Kuna gani? So za ka duba daga nan. Idan muka duba daga nan, za mu ga na farko, like akwai nan idan kai clicking yesterday, ma'ana news ɗin da ya faru like jiya kenan. And then akwai na today, shi ma za ka gani maybe na yau kenan. Yes, sannan maybe za ka ga na tomorrow idan akwai, za ka ga na this week complete. Sannan kuma zan idan kai clicking za ka ga next week. Idan kana so ma kai clicking like filter complete, kai selecting time from time ɗin da maybe kake expecting zuwa ƙarshen time ɗin da maybe shi ma kake expecting, za ka zo za ka sa time ɗin, kai selecting calendar, month, year, and then ka zo kai clicking nan filter. Kun gane? So duka duk abin da yake so duka nan idan ka zo za ka gani. So abu na farko yanda za ku yi, yanzu na muku maybe yanda za ku yi setting nan ne. So na gaya muku akwai iya news da za ku mai da hankali akan su. So na farko yanzu muka zo, za ka duba nan inda aka ce filters nan, za ka yi clicking. Idan muka yi clicking filters kamar yadda muke gani daga nan, wayannan su ne abin da zai buɗe maka. Za ka ga inda kanan gashi nan country, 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 country. So wannan like ƙasashe kenan, kuna gani? Idan kana so duka za ka iya selecting nasu. So amma kai za ka yi selecting ne iya abin da kake trading. Iya abin da kake trading shine iya abin da za ka yi selecting. So for example, idan muka duba daga nan, za ka yi scrolling ka tafi can ƙasa. Like kun ga ni za ku ga iya abin da na yi selecting, na yi selecting iya wannan, like wannan United States nan ne. So saboda na yi selecting wannan United States nan ne, saboda ina trading ne ES and NQ, that is US 500 and US 100. Sannan kuma maybe idan kana trading like Euro USD and GBP USD, shi ma za ka yi selecting ya like US dollar kawai. Sai idan kana trading crypto, shi ma za ka yi selecting US dollar kawai. Idan ma stock kake trading, za ka yi selecting US dollar kawai. Kun gane ba? So wannan shine abin da za ku yi. Gashi za ku ga United States, that is America kenan. So muka duba daga nan, za mu ga wayannan country nan kala kala. Kuna gani? Za mu ga duk country nan kala kala. Like za mu ga akwai kalan su England, akwai kalan su Germany, gashi nan za mu ga kalan maybe Asian countries nan ne sauransu. So amma kai kawai wanda za ka mai da hankali akai shine wannan US dollar nan. Gashi za mu ga United States of America nan. So za ka yi clicking nan, za ka gan shi aka, sai ka clicking duka wayannan, sai ka tabbatar like ka cire su kamar yadda muke gani. So idan ka tabbatar ka cire su, za ka yi scrolling, za ka zo nan kuma za ka ga nan ne category. So wannan category yana nuna maka like kalan wa'innan news ɗin kenan da ake. Gashi nan maka kalan na central bank ne kamar yadda muke gani, kalan na inflation ne haka sauransu. So wa'innan duka kar ka cire ko abu ɗaya a nan wajen. Kun gani? Kar ka cire ko abu ɗaya a nan, wa'innan duka like ka bar su kawai normal. Kuna gani? Like duka wa'innan ka bar su, kar ka cire ko abu ɗaya. So mun like duka suna da amfani. So za mu zo nan kuma, to nan ne wajen important ɗin nan, za mu ga like gashi nan wannan muna da wannan folder na farko. Za mu ga idan muka clicking, muna da wannan folder na biyu, muna da wannan folder na uku. So idan ba ku manta ba, na gaya muku iya folder da za ku mai da hankali akai shine kawai like high impact, ma'ana wannan red folder nan. So za ku zo ku cire wannan, za ku zo ku cire wannan. So kun ga wannan shine like high impact nan, wannan shine high impact like folder nan wanda za ku mai da hankali akai. So shine kawai za ku zo ku bar shi a nan. Idan kuka zo ku bar shi a nan, za ku clicking apply kamar yadda muke gani. So kun ga gashi nan mun yi clicking apply. So idan muka duba, Za ka zo daga nan, misali yau today, idan muka clicking today, za mu kun ga yau gashi ashirin, za ku ga no events, like babu wani news yau. Kun gane, ba wani event normal. Sannan muka duba tomorrow ma, gobe kenan, za mu gobe holiday, kamar yadda muke gani, gobe holiday. So shine 1st January. So za mu ga shi ma normal, babu wani news. Yes, sannan za mu ga this week kuma, complete satin da za mu shiga, za ga wa'annan su ne news, news, news da suke zuwa. Duka wannan high impact news ne. Idan muka duba duka, gashi nan za ku ga gansu. So za ka yi selecting kamar yadda muke gani. Sannan in ka zo ka duba next week, shi ma gashi nan za ka gani. So wannan shine kamar yadda muke gani. Sannan za ka zo ka duba da kana akwai wannan previous nan, and then akwai forecast, and then akwai actual. So anytime kai za ka dinga mayar da hankali ne akan actual. Kun gane ba? Za ka dinga mayar da hankali ne akan actual. So nan zan ƙara muku explanation. So wannan shine kamar yadda muke gani. Wannan shine yadda za ku dinga amfani da wannan like website ɗin na investing.com. Ina fatan kun gane wannan kenan.